Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo kamar kullum dai a wannan tasha tamu mai albarka, wadda ta saba kawo muku abubuwa na ci gaba wanda za su taimaka wa rayuwarmu ta yau da kullum. A yau ma ina ɗauke da wani sabon application, ko kuma in ce wani sabon platform wanda za ka yi investing ɗin kuɗi kuma ka samu kuɗi. Kamar yadda kuka sani, akwai platform kala-kala da suke zuwa kuma ana samun alheri da dama, sai dai daga baya kuma sukan fece, wasu kuma su zauna ko ya sanyi. Amma ina shawartar mu da shine mu fara da wuri kafin a ce an samu matsala, kuma mu ci moriyar wannan abu. Domin Bahaushe yana cewa da zafi-zafi akan doki ƙarfe. Kamar yadda na alƙawarta muku, wannan platform ɗin in dai ka riƙe shi kuma kai investing yanda ya kamata, to za ka samu alheri. Ku biyo ni a cikin bidiyon nan domin ku ga yadda za ku yi investing ɗin da ₦2,000 kacal kuma ka samu alheri fiye da yadda baka tunani. Mu je zuwa. Da fari za ka danna wannan link ɗin da yake description ɗin bidiyon nan. Ka tabbatar wannan link ɗin shi ka danna na ƙasan description ɗin bidiyon nan. In ka danna, zai kawo ka ga platform ɗin kamar haka. So kamar yadda kuke gani, bayan ka taɓa link ɗin, kai tsaye zai kawo ka nan. So nan akwai sign up, ga kuma login. So kai da ka taɓa link ɗin za ka register ne na farko, za ka taɓa nan ne. So bayan ka taɓa, zai buƙaci ka sa number wayarka. So kamar yadda kuke gani, misali za ka sa number wayarka 08062112022. So as for example, wannan shine number wayata. So in za ka sa password, either za ka iya sa suna ko kuma ka iya sa number. Misali za ka iya sa 258063, ko kuma za ka iya sa suna. Misali za ka iya sa, bari mu sa, za ka iya sa Maryam misali, sai ka sa da lamba Maryam 77 haka. So in ka bayan ka gama sawa, so sai ka yi requesting OTP. Akwai gurin da aka sa send ɗin nan. So za su turo maka da OTP ta lambar wayar da ka yi register. So bayan sun turo maka da OTP ɗin, sai ka saka shi a gurin da aka sa verification code OTP. A nan za ka saka su. Bayan ka sa, sai ka danna sign up. So ni kamar yadda kuke gani, ina da account ɗin, zan yi login ne. So ga shi nan login kawai zai ga wannan shine account number na, number da na register da komai, kuma automatic na riga na yi investing. So wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa a wannan platform ɗin ko da za su gudu, gaskiya za su jima, saboda sun ɗora application ɗin nasu akan Play Store. Misali yanzu in za ka yi downloading, za ka tafi kai Play Store ne. Ni kawai ba zan yi downloading ba. Wannan kuma a page ɗinsu ne na a Telegram, za ka iya yin amfani da shi domin ka samu update na information da akan platform ɗin. So kamar yadda kuke gani, already na riga na yi investing na 10,000, na yi depositing na 10,000 kamar yadda kuke gani. Sannan revenue ɗina na samu 6,000. So wannan yana ɗaya daga cikin alfanun wannan platform ɗin. Kuma sannan ba wani task za ka zo ka yi ba, kawai automatic za ka ga yana hawa kullum kawai. Kamar yadda kuke gani, in ka zo za ka yi depositing, ma'ana za ka sa kuɗi kenan. So za ka depositing ne. Kamar yadda kuke gani, ga balance ɗina 10,000. So is depend da yanda za ka yi depositing, method A da method B. So in misali method A za ka yi depositing 2000, a method A ga shi nan tap to depositing, za ka taɓa depositing ne, za ka je ka yi. So abun is so simple kuma yana da daɗi. Kuma kamar yadda na gaya muku, abu ne da aka fara shi yanzu. Ya kamata mutum ya gaggawa, ya yi sauri ya zo ya yi. So saboda kun san dai harkar platform yadda take, na farko su suke cin moriya, kuma ina fatan za ku zamo na farko wanda za ku ci moriyar wannan abu. So kai tsaye mu je ga investing. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan investing shine akwai fixed fund one, akwai welfare fund, akwai kuma activity fund. Wannan activity fund ɗin bai fara aiki ba. So kamar in zan yi a fixed fund one, a price ɗinsa 2,000 ne. Sai kuma revenue da zan samu na kwana 30, daily earning zan samu ₦860. Total revenue da zan samu a watan shine 25,800.
So in zan yi investing a one zan sa ga fixed income fund two nan, zan sa 8,000, shi ma kwana 30 ne. Daily revenue ɗin ko kuma abin da zan samu a kullum shine 3,600. Total abin da za a samu shine 108,000 a wata. So shi ma ga na 18,000, haka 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 suke, ga su nan har na 80,000, 800,000 I mean, shi ne wanda za ka samu 13,680,000. So akwai kuma na kwana uku uku kenan. In wancan na wata ya yi maka tsawo, za ka samu daily earning 14,000. In ka sa 2,000 za ka samu 1,400, sai kuma total revenue 4,200 a kwana 3 kenan. So wannan in wancan ya ma tsawo, ga wannan na kwana uku uku, shi ma daga 1 zuwa 8 ne. So misali mu fara da na farkon. Misali in zan yi shi, zan taɓa kansa. Misali ƙaddara na sa na 2,000n zan yi. So kun ga ga abubuwan da yake kai, kawai zan taɓa invest now. So abin da kawai zan yi kawai shine bayan na sa kuɗi a wallet ɗita kenan, na tabbatar tana da kuɗi, kawai zan yi confirm investing. Ga shi nan, "Congratulations, you are successful investing." Kun ga ina da order. Za ka iya yin screenshot ko kuma ka bar shi. So mu tafi ga welfare fund kenan shi ma. So kamar yadda kuke gani, wannan shine welfare fund. Wancan na kwana 30 ne muka fara yi. So wannan kuma gashi nan na kwana uku uku ne. Idan kana da buƙata shi ma za ka zo ka yi, za ka taɓa shi, sai ka a zo shi ma sai ka yi investing. Ga yanda duk tsare-tsaren suke. Kawai in ka zo bayan ka, amma in za ka yi, ka tabbatar kuɗin akwai kuɗi a cikin wannan. Kuma mafi ƙanƙanta shine za ka sa daga 2,000 ya fara. So shi ma gashi nan za ka yi investing na ₦2,000. Gashi nan na yi investing, gashi nan, "Congratulations on your successful." So gashi nan a yanzu haka ina da order guda biyu. Na yi investing na wata, sannan kuma na zo na yi na kwana uku uku. So wannan shine bayani a dangane da wannan platform ɗin, kuma ina fatan za ku yi wannan platform ɗin da zafi zafinsa domin mu amfana gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani, wannan shine home. Kamar da kun ga ai ina da 10,000 a nan. So kuma na samu revenue na 6,000. Sannan ba wai iya investing kaɗai za ka iya samu ba, za ka iya yin inviting ɗin friend ɗinka gurin copy link ɗin nan, akwai commission da za ka samu. Akwai invitation activation of five. Idan ka samo mutum biyar suka yi activation, kullum za ka samu 1,000 in dai suna activation. Mutum 10 2,000, mutum 50 15,000, mutum 100 50,000, mutum 500 200,000, mutum 5,000 miliyan 10. So wannan shine commission ɗin da za ka iya samu. Kuma kamar yadda na gaya muku, shi wannan application ɗin baya buƙatar wani wai sai ka zo kana wani wannan. So kamar yadda za mu tafi ɗayan fannin, shine ta inda aka hau to a sauka. Misali kamar wannan shine account ɗina. Kamar yadda kuke gani, na yi depositing na 4,000, na yi investing kenan na 4,000, ina da order guda biyu. Sannan maganar withdraw, yawwa, ita ce babbar mahaɗa da muke kai. So in ka hau ta nan za ka sauka. So kamar yadda kuke gani, wannan za ka taɓa withdraw ɗin nan. Yawwa, idan kai wannan sai ka shiga bankin da za ka sa kuɗinka. So mostly dai za ka iya amfani ko Opay ko PalmPay ko duk bankin dai da kake da shi. Yanzu misali ni bari in sa Opay. So zan sa username, sunana kenan da yake kan Opay ɗin kenan. So bari in saka So sai account number. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa account number ɗin shi ma. So sai kai confirm. Yawwa, so kun ga shine transaction fund ɗin. So password ɗinka, ku ji da kyau, password ɗinka na login shine transaction fund ɗin naka.
So in ka bayan ka sa password ɗin, sai ka zo ka yi refresh. So kun gani, ga bank detail ɗin nan. Kawai idan za ka yi withdraw, za ka zo ka taɓa amount ɗin da za ka cire a nan. Za ka taɓa amount ɗin, misali zan cire 5,000, sai in sa transaction password ɗin. So kawai da ka sa transaction password, ka yi submit withdraw, zai cire ma kuɗinka insha Allahu. Da fatan kun fahimci yaya wannan platform ɗin yake, kuma da fatan za ku yi joining ɗinsa, domin yanzun nan aka fara da zafi zafinsa. Bahaushe yana cewa da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Amma duk gashi nan mun sa kuɗaɗenmu, kuma muna fatan kowa zai amfana da wannan. Kada a manta, daga 2,000 ake farawa kacal, ba yawa. Insha Allahu da wannan 2,000n za ka yi alfahari da ita, kuma za ka yi mora.